Duk hadisin da aka ruwaito, duk kyawun isnadinsa, duk hannun wanda ya shiga aka ruwaito shi, in dai ya taɓa kimar Annabi na ji ban gamsu ba, to wallahi ban so wannan hadisi, ba ruwana da shi. Kowane irin hadisi kuma kowaye ya ruwaito shi, in dai aka ruwaici hadisi aka ce hadisin yana taɓa martaban Annabi ko yana nuna tauyewa a janabin Annabi, ko da ko yankakkiyar akaifar Sayyidina Rasulullahi ce, bayan an yanke ta ta fita daga cikinsa, wallahi in aka ce ga hadisin da ya aibanta wannan, ya ce wannan akaifar da aka yanke a kafar Annabi wallahi najasa ce, ba na yadda da wannan hadisi. Duk wanda ya ruwaita, babu ruwana daga wa yake, daga wa, daga wa, daga wa. Ni matsaya ta ke da haka. Kai ma ka sani, kai ma ka sani, duk sanda wani mutum ya ce yana karantar da kai, ya karanta maka hadisin da ka ji zuciyanka ta gwada maka wani tawaya ga janabin Annabi, ka ban mishi kayan shi, ban masa kayansa. Kuma wallahi ba za mu yi shiru ba da abin da Allah ya ba mu. Na yi mikiya ta ɗai, to zan yi maiki yanzu, dan ba mace zan aiko ba, waccan mace ce, mikiya mace ce ko? To yanzu maiki zan aiko insha Allah. Kwanan nan za mu fitar da kasidar raddi ga wa'annan al'amuran da suka shafi tauyewa ga darajar shugaba sallallahu alaihi wasallam, kuma za mu faɗi matsayinmu a kai, za mu faɗi matsayinmu a kai. Wanda take wa daɗi te masa daɗi wanda.